Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka. Kada ku manta, kamin mu shiga cikin shirin mu, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan ku yi liking saboda bidiyon kan ya dinga kai inda ake so ya kai ga jama'a, kowa ya amfana. Hakan zai ƙarfafa mana gwiwa akan mu ƙara kawo muku bidiyo irin wannan. Lalle Nijar ta kasance ƙasa ce mai arziki wanda cikin duniya tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke da arzikin ƙasa. Ƙasar Nijar ta kasance a duniya ita ce ta uku wadda take da arziki na ƙasa a cikinta. Kamar arzikin da Nijar ta ƙunsa a cikinta shine kamar haka. Na farko sai na ce muku akwai uranium, akwai petrol, akwai charbon, akwai l'or, kai abubuwa da dama akwai waɗanda ake hisuwa a cikin ƙasar Nijar, amma sauran ba a fara hidda su ba. To ɗan uwa, yanzu a ce maka Nijar tana da irin wannan arziki a cikin ƙasarta, kuma sai a dawo a ce maka eh, Nijar matalakiyar ƙasa ce. Nijar eh tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke talakawa a duniya. Da Allah ku dibi al'amarin. Kun san da al'amarin da akwai dai bincike a cikinsa. To muna kira ga shugabanninmu dan Allah su tashi tsaye, su miƙe, su yi aiki yadda ya kamata Nijar ta samu ci gaba, komai a ci gaba, ba wai kullum muna baya ba. Wannan ai abun ba abin da ya kamata a ce an yi ne ba. Ga arziki yadda ya kamata a ce an sarrafa shi, ƙasa ta ci gaba, amma kullum baya muke yi. Waɗannan Turawa da ke zakkuwa suna kwashe mana kayan ƙasa suna tahiya. A gaskiya idan kun ji abin da suke samu akan wannan abu, wallahi sai kun yi mamaki. Tunda su farashin da suke ɗauka kayan abin da ake hidda nan ga Nijar, a ɗauke shi a kai shi can, su can su sai su a kasuwannin duniya, su ribar da suke ci ba ta da misali. Amma nan sai su zo su ɗauka kamar yadda ransu yake so su ɗauka haka nan a saida musu, amma in suka je can ba haka nan suke saida shi ba. Riba suke nema, kuma riba
irin wadda baka yi tsammani ba kwata-kwata.
To yan uwa, za mu dakata a nan dan bayanin idan aka ce za a yi shi, a gaskiya ba za a yi da ba lokacin da ake so, dan abun ya ci ai magana yadda ya kamata a yi magana. Sannan da Allah ku taimaka ku yi liking ɗin bidiyon nan domin ya yaɗu a ko'ina, kowa a gan shi, kowa ya amfana. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.